به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 25 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 177 a cikin wannan littafi na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awat al-Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau za mu tashi akan sabon fasali, faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama aqdiyatihi wa ahkamihi. Fi hadi aqdiyatihi wa ahkamihi. Anan malan a wannan fasali zai kawo mana shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da alƙalanci da ya ta yi da kuma hukunce-hukunce da ya sauke a cikin al'umma. Manzon Allah shi ne alƙali na alƙalai gaba ɗaya, kuma shi ya fi kowane alƙali adalci da kamanta gaskiya. Alaihi salatu wassalam. Da haka za mu kawo wuraren da annabi ya hukunci da kuma abin da ya tabbatar. Malam ya ce wa laysa al-gharadu min dhalika dhikru at-tashri' al-'am wa in kanat aqdiyatu al-khassa 'amma, wa innama al-gharadu dhikru hadi fi al-ahkam al-juz'iyya allati fasala biha bayna al-khusum, wa nadhkuru ma'aha qadaya min ahkamihi al-kulliyya. Malam ya ce ba wai manufar mu a nan za mu ambato muku dukkan shari'ar annabi ba ne a wannan littafin, ba haka muke nufi ba. Duk da cewa hukunce-hukuncen da annabi ya yi da alƙalancin da ya yi a keɓance, to idan an ruwaito su ai maganganu ne masu faɗi, kowa ma zai aiki da shi a sallallahu alaihi wa sallama. Kawai dai abin da muke nufi a nan zikiru hadihi fil ahkam al juz'iyya, mu yi bayani akan shiriyarsa akan hukunce-hukunce na juz'i juz'i, yanki yanki, ɓangare ɓangare, kamar irin wadda fasala fiha bainal khusum, ya rarrabe tsakanin masu husuma da masu jayayya. Yace kuma a tare da su za mu ambata muku wasu hukunce-hukunce waɗanda suke gamammun hukunce-hukunce general, shine al-ahkamul kulliyya. To ga hukunce-hukuncen kamar haka, ko kuma alƙalancin da ya kamar haka. Riwaya ta zo ta Imam Abu Dawuda a Kitabul Aqdiya da Tirmizi da Nasa'i, hadisin Bahz bin Hakim daga babansa daga kakansa. Albani ya ce hadisi ne hasan. Sabata annahu anhu annahu habasa fi tuhmatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare wani akan tuhuma da ake yi masa. Kenan abin da yake nufi a nan, idan an samu mutumin da ake tuhumansa, to ya halatta a ɗaure mutum ko a tsayar da shi ko a tsare shi sai har wannan tuhuman ta bayyana. Kenan ba laifi ba ne almuttaham wanda ake tuhumansa a tsare shi sai an gama tuhumansa, an gama bincikansa. Fa fi hadisi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna rajulan qatala amdahu muta'ammidan fajaladahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata jalda.
ونفاه سنة وأمره أن يأتق رقبة ولم يقته به. Wannan hadisin Imam Daraqutni ya rawaito shi, kuma hadisi ne da isnadi hasan. Kamar yadda Amr bin Shu'aib daga babansa da kakansa ya rawaito cewa wani mutum ya kashe bawansa amma da gangan. Wani mutum ne bawansa ya masa laifi, ya ɗauki zuciya ya kashe shi, zuciya ta kama shi ya kashe bawa, ba da kuskure ba, ba da jahilci ba, da gangan ya kashe bawa. Da aka kawo shi, kai ya aka yi? Eh, hukunci ya tabbata. Annabi ya ce a kwantar da shi a zabga mai tsumagu guda 100. Kaga wannan alƙalanci ne. Sannan a kore shi daga garin da yake shekara guda. Sannan kuma ya ɗauko baiwa mumina ya ‘yanta ta, amma ba a ba da diya ba, shine walam yaqidhu bihi. Wannan yake nuna tunda bawa ne ya kashe shi kuma ɗa ne, shi bawa yana da rabin hukuncin mutum, da ɗa ya kashe to da shi ma za a kashe shi. To amma tunda bawa ne ya kashe, to sai dai a mai bulala 100, a kore shi daga garin shekara guda, ya kuma ‘yanta baiwa. Wannan shine hukuncin idan ɗa ya kashe bawa. Kaga wannan shi ma alƙalanci ne annabi. Ashe manzon Allah ya yi zaman kotu, ya yanke hukunci. To kaga waɗanda suke suka sunna, suke suka shari'ar musulunci cewa wai addinin musulunci bai da ta cewa akan hukunci tsakanin rigingimu da fitintunin mutane, wannan ba haka ba ne, zalunci ne kuma ɓatanci ne ga ita shari'a din. A hadisin Amr bin Shu'aib an abiha an jaddihi, kishiyar yanda suke faɗa ya tabbata kenan, saɓanin abin da suke faɗa. Annabi ya yi hukunci a cikin abin da ke samun mutane da saɓani, dan Allah ma ya turo shi ne don ya hukuncin. Shi yasa wata riwayar ta Imam Anas dan Malik daga Samura marfu'a ne ce man qatala abdahu qatalnahu wa in kana mahfuzan kana qatluhu ta'zizan ila al-imam bihasabi ma yarahu min al-maslahati. Abu Dawud ne rawaito hadisin da Imam Tirmizi da Nasa'i, hadisin Samura. Albani ya ce hadisi ne dhaif. Ma'anar hadisin shine duk wanda ya kashe bawansa to za mu kashe shi. To kaga ya ci karo da wancan, tunda in ɗa ya kashe bawa ai ba za a kashe shi ba, sai dai a masa bulala 100 ya yanta baiwa, a kore shi ya koma wani gari ya je rayu ba a nan garin da ya ɓarnar ba. To idan ya tabbata hadisin a wata riwaya, yanzu dai hadisi Albani ya ce zaifi ne, shi ma Ibn al-Qayyim din yana ganin hadisin bai inganta ba, ya ce to amma idan har ya tabbata to ya za mu yi mu taujihin hadisin? Ɗa ya kashe bawa, ya kashe shi ta'aziran, idan mun yi aiki da subutul hadis kenan babu cin karo tsakanin wancan hadisin da wannan. Sai kuma maganar bashi, wanda kake bi bashi, me shari'a ta ce akan wanda kake bi bashi? Ibn Qayyim ya ce wa amara rajulan bi mulazamati gharimihi kama zakara Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito hadisin na 3629, riwayar Hirmas ibn Habib daga babansa da kakansa, wa da'afa wal Albani, cewa duk wanda yake bin wani bashi to ya lazimce shi, Ka riƙe mai wuta kaf kaf duk inda yake. Ya maganar kuɗi na? An gane? Yawwa. Ba laifi kai ba dan ka tambayi kuɗinka. Da ya zo wuri kawai sai ganka ga ka wurin. In taro aka zo kana gefensa. Assalamu alaikum, na gaisa, maganar kuɗi na. Ruwayan Abi Ubaid annahu sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl al-qatil wa sabr as-sabiri. Qala Abu Ubaid ana nufin yuhbisahu hatta yamut. Sai kuma maganar wanda ya kisan kai, akan iya kashe shi kai tsaye ko kuma a tsare shi har sai ya mutu. Kenan ko a kashe wanda ya kisa a yanzu ko kuma a masa ɗaurin rai da rai har sai ya mutu, shi ma duk hukuncinsa mai a kisa ne. Wanda aka riƙe shi a kurkuku a shari'a, wanda ya riƙe shi shine yake da nauyin ciyar da shi. Duk wanda ya riƙe wani ka ɗaure shi kace ba zai fita ba, to kai ne za ka ɗauki nauyin ciyar da shi. Sai dai idan iyayensa sun ga za su ɗauki nauyin ci da shi saboda ba su da amincin da abin da za a ba shi. Amma ba za ka ɗaure mutum ka bar shi nan yunwa ya mutu ba, shi kuma ka yi laifi. Wa zakar Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa daga Aliyu, yuhbasu almumsaku fi sijini hatta yamut. Wanda aka riƙe shi a cikin kurkuku za a iya tsare shi a cikin kurkukun har ya mutu. Akwai wasu al'uraniyin da suka yaudari annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da makiyayi na dabbobinsa da raƙuma, suka je wajen gari, sun shigo Madina, zazzaɓi ya kama su, aka ce su je su ta shan ruwan fitsarin raƙumi don su samu waraka daga ciwon da ya same su da suka zo Madina. Ashe mayaudara ne. Da suka fita wajen gari sai suka kama makiyayin dabbobin ko raƙuman, suka kashe shi, suka kora raƙuman suka tafi da su. Bayan sun kashe shi suka kora raƙuman suka tafi da shi. Kaga wannan cin amana da zamba cikin aminci kenan. Mutum ya zo maka da fuskar shi mutumin kirki ne, ka taimaka masa, ka haɗa shi da wani naka, ya kashe wanda ka haɗa shi da shi kuma ya maka sata. Ran annabi ya ɓaci akan wannan mutane sosai. Bari ku ji hukuncin da annabi. Wa hakama fil uraniyina bi qat'i aydihim wa arjulihim. Cap annabi ya ce ku je ku tsare gari, ku datse su kar su fita. Aka datso su, aka same su. An kawo su, annabi ya ce to abin da za a yi, duk hannayensu ku je ku gutsutsure hannayensu da ƙafafuwansu, ku cire hannun dama, ku cire ƙafar hagu, ku cire hannun hagu, ku cire ƙafar dama. Wa samli a ayunihim, idanunsu a samu wani kibiya ko na ba a tsiye idan, sai ruwan idan ya tsiyaye. Duk a bi su gaba ɗaya, kowa sai an caccaka masa Ƙarfe a idansa, a tsiyayar da idan. Ibn Qayyim ya ce kama samalu a'yunar ru'a, kamar yadda suka tattara makiyayan dabbobin nan duk kisan wulaƙanci suka yi musu, suka kashe su. Kafin su kashe su suka bi idan makiyayan, idan suka tsira idan wannan ya tsiyaye, suka tsira idan wannan ya tsiyaye, suka sannan suka kakkashe su. Annabi ya ce za a yi musu hukunci irin abin da suka yi. Jaza'u min jinsil amal, kama tadinu tudanu, kamar yadda kai haka za a yi maka. Wal jaza'u min jinsil amal. Zaka ji dan ba daɗi haka da aka faɗa, amma su ma haka suka yi. Annabi ya ce ku musa irin abin da suka yi. Annabi ya ce ku zube su a rana, kakku ba su ruwa, kakku ba su abinci. Haka suka yi wa makiyayan su ma, suka ajiye su a rana, suka ba su cikin yunwa sai da suka kashe su. Wanda Allah ya ce ku tara su a rana, ku tsiyaye idanuwansu ba sa gani, ku sare hannayensu da ƙafafuwa, ku shanya su a rana, ku bar su da yunwa da ishirwa, yunwa da ishirwa sai ta kasu. Haka kuma hatta matu ju'an wa atasha, sai da suka mutu saboda yunwa da ishirwa. Kama fa'alu bir ra'i, kamar yadda suka yi wa makiyayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan idan mutum ya yi ta'addanci a addinin musulunci aka kama shi, to kamata yi a yi masa irin abin da ya yi. Wannan a shari'ar musulunci kenan, amma banda shari'ar bature. Ɗazu nake karantawa ta jarida cikin manya-manyan jaridun nan na ko wannan manyan jaridu na ƙasashen waje, cewa gwamnatin Kano ta sa a binciko mata waɗanda suka yi ta'addanci a unguwar Tudun Yola, suka yi kisan kai don a ɗau mataki a kansu. Ta ce Allah ya sa da gwamnati za ta yi musu hukuncin shari'a, to da ta burge, amma don ta kama su ta kai su kurkuku ta ɗaure, ta ƙara wa kanta nauyi ne. Kuma haka ake, duk wanda ya kashe wani ba a kashe shi a ƙasar nan. To gwanda ma a same su, ba sai an faɗa 'yan jarida ba, a ɗirke su gaba ɗaya, a ba su dalma kurin a gama da su, shine daidai ɗinsu, ko su ma a yi musu irin abin da suka yi. Abin da ya faru shine da ranar Allah shekaran jiya, dan mu kan mun je makabarta da safe mun binne wata baiwar Allah da Allah ya mata rasuwa. To inda aka je tonon ramin sai ake ta ganin ana ta kuka, jama'a ta cika da yawa. Me ya faru? Wai wasu mutane ne ranar Allah unguwar Tudun Yola a nan Kano, kamar yadda 'yan jarida suka faɗa da shahidul ayan wanda suka gani da idan suka faɗa, wasu mutane suka shiga gidan wani bawan Allah da matansa guda biyu, da uwar gida da amarya. Sun je neman abin da suka nema ba su samu ba, sun samu Allahu a'lam. Ita dai uwar gida take suka daddatsa ta, daddatsa mutum, sassari mutum. Ita uwar amaryar ita kuma ta gudu ta shiga banɗaki. Suka ga bayan da za su yi su ciro ta, suka bunka wa banɗakin wuta. Wai daman ashe ko da fetur ɗinsu suka zo ko a gidan suka samu fetur ɗin, suka bunka wa banɗakin wuta, dole ta ƙone. Haka aka fito da gawanta kamar an soya kaza ko an gasa wani abu. Haka kurin, haka kawai bidune sabab. To irin wannan barna matuƙar gwamnati ba ta nemo waɗanda suka yi ta sa a yi musu a fili, to za a ci gaba da yi ne.
Amma da za a same su a ce ga wanda suka yi, kawo su ƙofar fada, ƙofar sarki, a jera su kowa ya gansu, a sa takwabi a sassassare su tukunna kafin su mutu. Suna cikin jinin nan a ɗiɗɗirka musu bindigogi, a gani a ce wannan aikin da suka yi kenan, sun kashe bayan Allah. To gobe wani zai ji tsoron ya shiga gidan wani ya mai wannan ta'addanci. To amma ba a yi. Allah ya ce fil qisasi, a cikin alqisasi haya ya ulil albab. Inda za ku rinka ramuwa idan an yi kurama irin yadda aka yi kuka yi, to da za a samu rayuwa mai daɗi. Wani zai ji tsoron kai wane ya ji yayi nima za a yi mini fa. To amma turanci ne an yi kawai iyakaci a kama, an kama sai a kai su gidan maza, ai ta ba su abinci su ci. Wani ma abincin da zai ci a kurkukun ya fi wanda yake ci a waje. Ai ta turanci, masu hakkin haka za su gaji da zuwa kotu. Kuma abin mamaki za a ɗauka musu lauya fa hakan. Tsarin bature kenan ai. Lauya za a ɗauka musu a haka. A je a ta bugawa. Allah so, Allah so, Allah shirya. To shine annabi ya ce a yi wa uraniyina irin abin da suka yi wa makiyayansa. Wa fi sahihi Muslim anna rajulan idda'a ala akhara annahu qatala akhahu fa'tarafa faqala dunaka sahibaka, falamma walla qala in qataltahu fahuwa mithluhu, in qatalahu fahuwa mithluhu. فرجع فقال إنما أخذته بأمرك، فقال إنما أما تريد أن تبوء باسمك واسم صاحبك؟ قال بلى، فخلى سبيله. وفي قوله فهو مثله قولان، أحدهما أن القاتل إذا قيد منه سقط ما عليه فصار هو والمستفيد بمنزلة واحدة، وهو لم يقل إنه بمنزلته قبل القتل، وإنما قال إن قتله فهو مثله، وهذا يقتضي المماثلة بعد قتله، فلا إشكال في الحديث، وإنما فيه التعريض لصاحب الحق بترك القود والعفو. وقيل إن كان لم يرد قتله فقتله به فهو متعمد مثله، إن كان القاتل متعديا بالجناية، والمقتص متعد بقتل من لم يتعمد القتل. ويدل على هذا التأويل ما رواه أحمد عن أبي هريرة مرفوعا وفيه: والله يا رسول الله ما أردت قتله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للولي: أما إنه إن كان صادقا ثم قتلته دخلت النار، فخلى سبيله. Wani mutum ya yi da'awar cewa wani ya zo ya kashe mai ɗan uwansa. Kaji alƙalancin kenan. Wani ne ya ce wane ya kashe min ɗan uwana. Wanda aka nuna aka ce ya kashe ɗan uwan ya ce eh, na yadda na kashe shi. Sai annabi ya ce to dunaka sahibak, je ka ga ɗan uwanka nan. Yi amfani da wannan kalma. Yayin da ya juya sai annabi ya ce in ya je ya kashe shi to shi ya zama irinsa. To wannan ita ce gabar magana. Ya kashe wani, an tambaya ya ce ya yi kisa, kuma annabi ya ce idan wani ya je ya rama ya kashe shi, shi ma ya zama irinsa. Sai wannan mutumin sai ya dawo ya ce ya manzo Allah, ai na riƙe shi ne da umarninka. Sai annabi ya ce Kana so ne ka ɗauki laifinka da laifin ɗan uwanka? Ya ce bala, sai ya sake shi ya tafi. Hadisin Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Alƙasama. To nan malamai sun tattauna akan wannan hadisin cewa da ya ce in ya kashe shi ya zama irinsa, ya ba da iskali ga masu fahimta. Na farko dai cewa yadda hukunci yake, idan wani ya kashe wani sai aka biya diya, in wani ya kashe wani sai aka biya diya, to nauyin kisan kan nan ya kau da kanshi, shine sakata ma alai. Daka da shi da wanda yake neman diyan sun zama ɗaya. Ya kashe ma ɗan uwanka ya biya ka, to yanzu akwai wani abu akan shi? Babu. Kamar yadda kai ma babu wani abu akan ka, to shi ma babu wani abu akan shi. Ana so a nuna mana wanda ya yi kisan kai aka ɗau haddi a kansa ko ya biya diya, to ya yi firi. A kiyama Allah ba zai kama shi cewa ya yi kisan kai. To amma bai ce manzilarsu ɗaya ba, shine abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Bai ce manzilarsu matsayinsu ɗaya kafin ya kashe shi ba. Bai ce matsayin ku ɗaya kafin ka yi kisan ba. Ai ba zai zama matsayinsu ɗaya ba, saboda ai shi wancan yana da laifin kisa a kansa. Lokacin da ya rama masa, to kuma kaga tun da shi ma ya yi kisa, to sun zama iri ɗaya kenan. Ya yi kisa, kai ma ka yi kisa. Wannan kuma ya danganta ga me dalilin da ya sa ya kashe wannan ɗan uwan nasa. Kisan ganganci ne aka kashe mai ɗan uwa, ko kisa ne na kuskure? Kenan ba koyaushe ake ramuwa ba dan an kashe maka ɗan uwanka. Yace wa inna ma qala in qatalahu fa huwa misluhu, wa hadha yaqtadi al-mumasala ba'da qatlihi. Yana nufin kenan bayan ya kashe mutumin, kamar yadda wancan ya kashe wani, sai ɗan uwansa ya rama masa ya kashe, to shi ma ya zama irinsa kenan. Wancan ya yi kisa, shi ma ya yi kisa. Da haka babu wanda yake shi a cikin hadisi. Kawai dai abin da ake nunawa, hadisi yana nuna kar ka ɗauki matakin, kada ka yi ɗaukan mataki, ka yi afuwa. Da zai yi afuwa da ya fi. Wataƙila bai yi niyan kashe shi ba, wataƙila wanda ya kashe ma ɗan uwan jayayya suke yi, musu yake, ba da niyyar ya kashe shi ya kashe shi ba. To kai kuma ka je ka kashe shi. Kun gane iskalin? Za a iya samun matsala. Zai iya yiwuwa wani ya kashe maka ɗan uwa, amma musu suke kawai, ya ɗauki wani makami ya buga mai shi, kawai ransa ne ya ɓaci, ba yana nufin ya kashe shi ba ne, sai ya kashe shi. To kai kuma sai ka zo ka ɗau makami ka kashe wannan wanda ya kashe maka ɗan uwa, wanda da an yi bincike wataƙila za a gane a'a bai niyan ya kashe shi. Kamar mutum ne yana musu da wani, ran sai ɓaci, sai ɗauki wannan microphone ɗin da gindinsa na ƙarfen nan ya wulla masa. Kawai ya wulla masa ba daidai yake da ya ɗauki wuƙa ya yanka wuyansa ba. Ya wulla masa wannan ba daidai yake da ya sa kunamar bindiga ya harbe shi ba. Ya wulla masa wannan ba daidai yake da ya ɗauki wuƙa ya burma masa a cikinsa ya ja ba. Amma zai iya yiwa wannan ya fasa masa kai, zai iya wannan ya masa rauni a gadon bayansa, zai iya yiwa ɓalla masa ɗan yatsa, zai iya yiwa. To abin da mutum ya yi wa ɗan uwansa ba da niyya ba, Dole idan alkali ya zo lissafi da hukunci sai ya duba ya tabbatar da yayi ne akan niyyar ya kashe shi ko kuma bai ba. Shi yasa suka yi ta babi cewa duk wanda ya kashe wani za a duba da me ya kashe shi. Dan sai aka ce wani ya kashe wani, alkali zai ce da me ya kashe shi, ya ce a kawo da abin da ya kashe, aka ce ai da waya ya kashe shi. To nan kaga hukuncin da bambanci da wanda aka ce da me ya kashe shi, aka ce diga ya buga masa. Ya ka gani? Wannan waya ijefa masa, waya tana kisa? Bai kamata waya ta kisa ba. Da me ya kashe shi? Wallahi kankana ya ɗauka ya jefa masa. Ya kamata kankana ta yi kisa? Sai dai ya kashe kankanar. To shi kuma da yake abin ya zo masa da ajali, sai kankana ta kashe shi, sai waya ta kashe shi. Yanzu wannan idan alkali ya zo hukunci, shin zai masa hukunci yayi qatl ne muta'ammidan, yayi kisa da ganganci? A'a, ba da ganganci ya kisa ba, sai dai a ce qatlul khata, kisa ne na me? Na kuskure. Wane ya kashe wane, ya aka yi? Wallahi yana bayan motarsa ne ya je taka birki ya yi boris, ya faɗo kawai ya mutu. Daidai yake da wanda ya seta shi yana zaune ya haɗa shi da gini ya rutsa shi, ba ɗaya ba ne. To kenan ko kisan aka yi sai an lura da menene sababi, ina fata ana fahimta. To kenan idan mutum ya wannan ya je kashe wani, shi kuma ya yi kisan ba tare da niyyar kisa ba, sai kai kuma kashe shi, to ka zama muta'ammid mislahu, ka yi ta'addanci. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ce wal muqtasu muta'addiyan bi qatl man lam yata'ammad al qatl, yayi ta'addanci saboda ya kashe wanda bai niyyar kisa ba. Ya kawo hadisin Imam Ahmad, wani ya je ya kashe wani, aka kashi gurin Annabi ya ce wallahi ya manzon Allah ni ban yi niyyar kashe shi ba. Sai manzon Allah ya ce wa waliyin majibancin al'amarin wanda aka kashe din, uban wanda aka kashe, yayan wanda aka kashe, kanin wanda aka kashe, dan uwan wanda aka kashe din, amma innahu in kana sadiqan, in gaskiya ya faɗa sannan ya kashe shi, sannan ya faɗi gaskiya cewa ba da niyyar ya kashe dan uwanka ya kashe ba, kai kuma ka je ka kashe shi, to za ka shiga wuta. Kenan duk wanda ya kashe wani ya rama kisan da aka yi wa ɗan uwansa, bincike ya tabbatar da wanda ya kashe maka ɗan uwanka ba da niyyar kisa ya kashe shi ba, to dakhaltan nar, za ka shiga wuta. Shine ya ce fa khalla sabila, sai ya ƙyale shi ya rabu da shi. Wa kama fi yahudin radda ra'sa jariyatin baina hajaraini an yuradda ra'sahu baina hajaraini. Kaga alqisas din kenan, haya. Wani ba yahude ne ya samu wata yarinya ya sa kanta tsakanin duwatsu guda biyu, dutse dutse, ko tsakanin gini da dutse, ya haɗa kan ya buga sai ya fashe kan. Ba yahude ne ya yi wannan. Aka kawo gawa, wanda Allah ya ce ya aka yi haka? Shi wallahi ya Rasulullahi mugunta ya ɗauko dutse da dutse kuma ya kaf ya fasa kan yarinyar nan. Annabi ya ce ku ɗauko dutse da dutse ku jefa kansa ku buga, shi ma ku rotsa kansa. Shine abin da mutum ya yi shi ma a yi masa. Shi yasa suka samu zaman lafiya lokacin annabin. Mu kuma constitution ake yi. Turawa sun ce kar a yi kisa, inda sun ce kar a kashe, ko da wani ya kashe maka ubanka da gangan aka kawai za a kashe, a ta kashe kuɗi, kuma ba wanda zai ba kuɗin zuwa kotu da ɗaukar lauya ba. A kashe maka uba kuma a barka da ɗaukar lauya, a kashe maka mata a barka da zurubtun zuwa kotu da yini kana jiran alƙali, sai a shekaru ana shari'a. Yanzu akwai mutanen da a ƙasar nan sun kashe yara, ko ba ka ba ne? Sun kashe mutane. Sai ka manta ma sai ka ji ana cewa Ai za a yanke hukuncin wanda ya kashe wance, kuma in ka je din ba hukuncin za su yi ba, ba za su yi ba. Iyakaci in an yi masa mai yawa sai a ce a mai ɗaurin rai da rai, ai ta ciyar da shi abunsa. In ɗan gata ne ma a rinka fidda shi da mota da daddare, ya rinka ganin gari. Kai kana can zaman iska ka ɗauka a rufe yake, ko baka lura ba ne? In yana da matsayi, yana da hanya, lafiya lau zai turo da mota a ɗauke shi ya je harkokinsa a cikin gari, ya duk abin da zai. In ya gama kuma ya koma da safen kun a ɗaure yake. Akwai ɗauraru, akwai ɗauraru 'yan gata a ƙasar nan. Kai, Allah ya mana afuwarsa. Ka san yanzu an ci gaba, da ko waya ma ba a ɗauka, amma yanzu ana ɗaukan waya. Yanzu ana waya, ana ma chatting ma. Dan kurkuku ba za a buga masa waya, zai buga waya. Ko ma dai zai je wayar da za a gayyato a zo a fidda shi ne ma dai da ƙarfi, an dai ba shi wannan damar. Ci gaba ne yanzu aka samu. Zai yi chatting ɗinsa, zai Facebook ɗinsa, zai yi kaza ɗinsa. Na san dai akwai 'yan dokoki haka da aka ɗan gindaya abin, amma dai wallahu musta'an. Duk tsarin da ba na Allah ba to zaka ga akwai gyara da walle a ciki, amma tsarin Allah ba wanda zai ci gyaran shi. Abin tausayi, yau 'yan uwanka musulmin su ne suke kyamar tsarin Allah. Ɗan uwanka mai sallah shine in ka ce abi tsarin Allah yake fushi, yake faɗa. Ya fi son abu wani tsarin daban wanda ba na Allah ba. Mu ya kanmu ya kasa haɗuwa. وفيه دليل على قتل الرجل بالمرأة وأن الجاني يفعل به كما فعل، وأن القتل غيلة لا يشترط فيه إذن الولي، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يدفعه إلى أوليائها ولم يقل إن شئتم فاقتلوه وإن شئتم فاعفوا عنه، بل قتله حتما. وهذا مذهب مالك واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، ومن قال إنه فعله لنقض العهد لم يصح، وإن ناقض العهد لا ترضخ رأسه بالحجارة بل يقتل بالسيف. Ibn Qayyim yake cewa wannan hadisin dalili ne, hadisin da yake nuna ba Yahudan da ya kashe yarinya ya sa kanta tsakanin dutse da dutse ya rotse, annabi ya ce shi ma a yi masa irin abin da ya yi. To nan in ka lura namiji ne ya kashe mace ko? To ashe a shari'ar musulunci ya halatta in namiji ya kashe mace shi ma a kashe shi. Shi musulmi, ita musulma, shi ɗa, ita ɗiya. Ba za a ce ba za a kashe namiji ba don ya kashe mace saboda tana da ƙarancin daraja. A'a. Sannan abu na biyu, jani. Menene mai jani? Wato mai laifi, criminal mutum, maɓarnaci, ɗan ta'adda wanda ya ɓarna, yuf'alu bihi kama fa'al, abin da ya aikata shi ma shi za a yi masa, irin abin da ya yi shi za a yi masa. In ɗan daba ya je ɗauki wuƙa ya farke wani, in a musulunci ne, in an tabbatar ya yi haka haka yi, sai a kawo shi a fili, a samu ƙwararre mai iya farɗa ya daɓa masa wuƙa shi ma a cikinsa ya farɗe shi, ya yi ihu, ya yi kuka, ya faɗi ya mutu, kamar yadda wancan ya yi ihu ya kuka ya kashe shi. Haka suke wa mutane, da ana musu haka da an huta. Kuna ganin bambancin shari'ar Allah da ta ɗan adam ko? Aljani yuf'alu bihi kama fa'al. Wanda ya shaƙe wuyan wani Ya shaƙe shi yana ihu, ya masa kebul, ya sa kebul ya shaƙe shi, sai aka kama shi. To kar a bata lokaci, in dai ya tabbata hakan yayi, to sai a nemo kebur irin wanda yayi, a samu masu ƙarfi, a ce ku kama wuyansa ku shaƙe shi, sai kun kashe shi ma, kuma a nuna duniya ta gani. Gobe wani ba zai yi tunani ya ɗauki wannan makamin ba. Ɓarawon waya da ya ɗauki wuka ya bunkawa wata, ya farke wata ko ya farke wani don ya karɓi wayar 50,000 a hannunsa, sai aka kama shi. Na farko dai ya kawo wayar ya biya ta. Na biyu kuma sai a nemo wanda ya iya farɗa, ko a samu wani mahauci mai fiɗa da wukar mahaifa, mahauta, sai shi ma a ɗaga tumbinsa a buga masa wannan wuka, sai a farɗe shi kamar yadda ya farɗe wancan matan, kamar yadda ya farɗe wancan mai wayan. Yanda ya kashe shi ya faɗi jina-jina, shi ma a kashe shi a wurin. Da ana yin wannan, to da gobe wani bai zai ba. Amma duk abin da ya kama turanci ya shiga ciki, da rubuce-rubucen takarda aka tsallaka aka je kaza, shi kenan. Can ma in ɗan gata ne, wani zai buga waya daga wancan garin, babban garin can, zai ce kes ɗin wani yaron nan muna da interest a kai, kar ku yadda ku abu nan. Wani jami'i ma ya ce, malam, in suka tashi maka tsaya, sai a aika, sai a ce a kai shi wancan garin, a kai shi babban gari. In an san za ka yi adalci, sai a ce gaba ɗaya kes ɗin a ɗauke shi daga wannan gurin a kai shi gari kaza, sai a kai shi, shikenan. Najeriya kenan, komai akwai. Uwa a Afirka, uwa ba da mama. Akwai masallata, akwai masu karatun Qur'ani, akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai 'yan iska kuma cikakku. Ina gaya muku wani abu guda, kun ga muna ta kukan cewa Allah ya jarabe mu da 'yan bindigan daji suna ta kashe mu, ko ba haka bane? Kullum ana ta kuka ana ta, to amma muna da 'yan bindigan gida ma fa, muna da 'yan wuƙaƙe na cikin gida. Su waɗancan sukan ɗan daɗe ba su zo ba, kuma su babban kuɗi suke nema. Shi ku wannan ba abu mai ciwo akan wayar aljihunka gaba ɗaya ba tafi 70,000 ko 80 ba, a aika ka lahira akan wayar 80,000 ko 60. Kuma ɗan uwanka ne, garin ku ɗaya, wataƙila masallaci ɗaya kuke haɗuwa ko kasuwa ɗaya ko wani abu. Duk kwanan nan a nan garin, wani bawan Allah, wani matashi da aka ɗauke shi kwamanda ne a cikin kwamandojin masu ƙoƙarin yaƙi da ta'addancin da yaran cikin gari suke yi, masu sace-sacen wayan nan da ƙwace da kashe mutane. Mai kishi, mai ƙwarewa, mai nasibi a cikin abu. Haka kurin aka je gidansa, aka haura gida, aka je aka kashe shi. Duk kun gani a jarida, duk kun ga hirar wannan hukumar 'yan sanda. Me laifinsa? Gwamnati ta ɗauke shi yana taimakawa wajen magance wannan matsaloli na sace-sacen waya da farke-farken cikin mutane. Haka kurin yaro ya tsare ka a fili, yaron da bai wuce in ka buga kansa a jikin gini za ka kashe shi ba, amma sai ya zare wuƙa ya ce ka ba shi waya. Duk girmanka, duk matsayinka da ɗaukakarka da darajarka, in baka ba shi bai farɗe ka. Ka ɗauka ka ba shi, kana gani kai ba abin kai Allah ya san bai ma kai ka masa Allah ya san ba. Wulaƙanci. Ko ya shigo maka gidanka a cikin iyalanka, kana falanka, ko bacci ba ku yi ba da yaranka, kurin kurin kaga sun kewaye ka, a tozarta ka a gaban 'ya'yanka, a gaban iyalinka. Me suke nema? Waya kawai.
Haka suka je suka kashe yaron nan, ya tafi lahira, Allah ji kansa. Cases cases na kashe mutane a cikin garin Kano ɗin nan da yawan su ma ba a faɗa ne, amma sun yawaita. Waɗannan fa duk ba ɓarawon daji ba ne ya shigo, ba na daji ba ne, a cikin gari suke, a cikin unguwanni, amma san su. Anya mun yi wa kanmu adalci? Kuma anya a shirye muke mu samu zaman lafiya? Kuma abin da zai baka mamaki malam, duk yaron da aka kama shi aka kai shi, ku je ku tambayi kwamishinan 'yan sanda ko jami'in 'yan sanda da yake hulɗa da mutane, ko ɓangaren CID ko ɓangaren DSS ko ɓangaren mai, duk yaron da aka kama aka kai shi da niyyar yayi barna, in ka ga motoci da 'yan uwa da dangi da za su rinka zuwa ana kai masa abinci ana jiran a fito da shi, za ka yi mamaki. Haka suke faɗa mana, suke cewa malam ku yi ta wa'azi, in mun kama ɗin ma sai a turo maka wata tsohuwa ta zo, wai ita tsohuwa ce ta fashe maka da kuka. Ke tsohuwa baki magance ɗanki ba, kika shirya shi, ya je ya kashe wani, kuma kin zo kina kuka a sake miki da ko ya gang na ta'addanci. Duk wani babban alhaji da aka sani a unguwar, ko wani jami'in siyasa da aka sani, daman da an kama mutum sai a tunawa aka sani, a wani kwamishina aka sani a gwamnati, a wani dan majalisa, a wani na kusa da gwamna, a wani babban attajiri, a wani kaza wani kaza, shi za a nema. Shi kuma sai ce to ba a kyauta ba dai, amma ku bari za mu ga me za a yi. Me za a yi? Da ya buga waya zai ce a sallame shi, za a musu faɗa, shikenan. Yaya za a samu zaman lafiya a cikin al'umma? Ba mu da aminci a gidajenmu, ba mu da aminci a layukanmu, ba mu da aminci a masallatanmu, ba mu da aminci a kasuwanninmu, ba mu da aminci a hanyoyinmu. Haka kurin fa yanzu wani gurin kana tafiya kawai za ga samari suna tsaye sai su ce wait, sai su tsaye da kai. In ka kuskura kana tafiya a garin nan aka ce wait ka tsaya, to ka yi wa kanka. Ko ina ne kuma, ko a gindin masallaci ne kar ka tsaya. Ina baka shawara ne amma fa kar ka tsaya, al'amuran sun canja. Za su maka duka ko su kashe ka, su ƙwace abin hawanka kuma su ƙwace abin aljihunka, kuma ba abin da zai faru. Su bar ku da taziya kawai. Shi yasa annabi ya koya mana addu'a in mutum zai fita gida. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw aslama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ko kuma bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Put sai ka fita. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan addu'a zai fita faqad hudiya wa kufiya wa wuqiya. An shiryar da shi kuma an isan masa, za a bashi masu kula da shi kuma za a kare shi daga dukkan wata tsiya. Shedanu, shedan zai ce wa ɗan uwansa shedan in yana neman ya taɓa wancan mutumin da ya wannan addu'a, su ce kai yaya za ka yi da mutumin da an riga an tsare shi, an shiryar da shi kuma an ba shi kariya? Ce ka rabu da shi, ya fi ƙarfinka. Ka duba bismillahi wala haula wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ta siya masa mutunci a wajen shedan da kuma shedanun mutane. Kuna tare da ni? To Allah ya mana ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wannan. Wa annal qatl ghilatan la yushtaratu fi, duk wanda ya kisan gila, me gila? Kisan ta'addanci. A garin nan aka samu wani da'iya, wani mai da'awa malami, shekarun baya, kurin wasu mutane suka shiga gidansa da ƙaho suka kashe shi.
Da ƙaho. Kuma malami kuma limamin masallacin Juma'a mai wa'azi. Suka murƙushe shi a kan tirisita a falansa. Wani wanda ya iya ƙaho ya fere ƙaho ya danna mai a maƙogwaransa, a kirjinsa ya kashe shi. Malam Adam mahaddacin Alƙur'ani, Allah masa rahama. Haka aka yi ta zurubtu, a je a dawo, a je a dawo, da ƙarshen haƙura ba abin da za a yi. An manta, suna amfani da lokaci, in aka daɗe sai a manta. Haka suke. To sharrin dokar da ba ta Allah ba kenan. Ita ta Allah nan da nan ake kaf sai a gama, da an gama bincike sai a zartar kawai. Gila kenan, ka kashe mutum da ganganci, to za a yi masa, ba wani sharaɗin sai an nemi izinin shugaban gari ko jagora, kawai alkali ya zartar. Da an kawo alkali, kare ce sai gwamna ya sa hannu ko sai shugaban ƙasa ya sa hannu, in dai a musulunci ne, alkali kawai ya ce aje a harbe shi, aje a kashe shi, saboda kisan gila ne. Ba wani shawara kuma da ake. Yanzu Allah da ya zo wannan bai miƙa shi zuwa ga waliyansa ba, bai ce in shi itun faktulu, ku kashe shi, wa in shi tun fa afu an, ko kuma yi afuwa ba. Kun ga dama ku yi afuwa ko ƙyale shi, a kashe shi ake kawai. Bal qatalahu hatman kawai, a tilasta ke ya kashe shi. Wannan shine mazhabin Imam Malik da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk wanda ya ce wannan ba Yahudan abin da ya wai annabi ya kashe shi ne saboda ya warware alkawari ne, Ibn Qayyim ce lam sai bai inganta ba. Fa inna naqid al-ahdi, ai wanda yake warware alkawari a musulunci, la turdakhu ra'suhu bil hijarati, ba a rotsan kansa da duwatsu, wai a sa kansa tsakanin dutse dutse, a da takwabi ake kashe shi. Naqidul ahdi. Wa qada fi imra'atin ramat ukhra bi hajarin, annabi yayi alƙalanci akan wata mace ta ɗauki dutse ta jefi ‘yar uwarta mace da dutse a ka, faƙatalata, ta kashe ta, ma fi batniha, ashe wannan matar tana ma da ɗa a cikinta, da ta jefe ta da dutsen ta kashe ta, ta kashe ɗan cikinta. Manzo Allah ya ce a kawo gurratu abdin aw walidatin fi aljani, lalle a kawo gurratu abdin. In an ce gurra a larabci ana nufin ashe'un nafis, abu mai tsada, a nemo bawa mai tsada ko kuma farin bawa, kamar da ake cewa gurran al-ghurratu wat tahjil, haske kenan. Yace aje a kawo bawa ko kuma baiwa dangane da ɗan da ke cikin cikin. Ya sanya diyatul maktula ala asabatil qatilati, diyan wanda aka kashe, wanda ta yi kisan kan, danginta su je su haɗa kuɗi, asabanta su haɗa kuɗi su biya. Malam, ka duba wani hukunci, idan ka yi kisan ganganci to sai a ce danginka duk sai sun haɗu sun ba da wani abu an biya. Saboda me? Saboda nan gaba kar ku rinƙa barin ƴan uwanku suna kashe mutane. Kowa ya ji jiki ɗan uwansu ya yi kisan kai, an ba da miliyoyin kuɗi. Haka annabi ya ce asaban su ɗauka su biya. Huwa fi sahihaini. Wa fil Bukhari annahu qada fi janin imra'atin bi ghurrati abdin aw walidatin, thumma inna allati qada alaiha bil ghurrati tuwfiyat. Irin dai hadisin ne wanda Allah ya ce a ba da bawa ko baiwa, wanda aka yi mata hukunci da biyan wannan algurra sai ta mutu. Kuma faqada anna mirasaha li baniha wa zawjiha, gadinta na 'ya'yanta ne da mijinta. Amma diyar na kisan kan da ta yi fawa zai biya? Wa annal aqla ala asabatiha, diyar kuma danginta su je su tattara kuɗi su biya. Idan in dan uwan ku je kisan kai sai a nemo dangin uwa da dangin uba, ai wannan dangin uba sai su je su biya. Tattaro, kowa ya ciro kuɗi ya bayar. Dan nan gaba kwa kiyaye ɗanku, ku rinƙa yi ɗanku tarbiya.
Tunda in an kai shi an ɗaure, ai ku za ku fitar da shi ko? To ku za ku biya kuɗin kisan kan da yi. Wa fi hadha al-hukm anna shibha al-amdi la qawda fihi, wa anna al-aqilata tahmilu al-ghurrata tab'an lid-diyati, wa anna al-aqilata hum al-asabatu, wa anna zawja al-qatilati la yadkhulu ma'ahum, wa anna awladaha aidan laysu min al-aqila. Ibn al-Qayyim ce a cikin wannan hukunci na wannan hadisi yana nuna mana shibhul amd, kisan da aka yi na yayi kama da gangan. Kun san kisa kala kala ne, akwai qatlul amdi, kisan ganganci, akwai shibhul amdi, kisan da yayi kama da gangan, ba na gangan ba, yayi dai kama. Akwai kuma qatlul khata, kisan kuskure. To shi kisan da ba na gangan ba ne, yayi kama da na gangan, to wannan shi babu ramko a kansa. Kuma dangin mutum masu biyan diyan nan su ne za su ba da wannan algurra, wannan bawa ko baiwa ta ba'aliddiya, kamar yadda in za a biya diyan nan su za su biya, to su za su ba da wannan bawa ko baiwa. Kuma su waye ne? Su ne asaba na mutum. Wa anna zawjal qatilati, mijin matar da ta yi kisan kai din baya cikin waɗanda za su tattaro biyan kuɗin diya, banda miji a ciki. ‘Ya'yanta ma, ita matar, ‘ya'yanta da suka yi kisa, ita wacce ta yi kisan kan, ‘ya'yanta su ma ba sa ciki, ba sa cikin al'akila wanda za su biya diya. Wa hukima fi man tazawwaja imrata abihi bi qatlihi. An samu wani ya je ya auri matar ubansa, annabi ya ce ku kashe shi. Wa akhdhi malihi, annabi ya ce ku ƙwace dukiyarsa. Matar ubanka, ka je ka aure matar ubanka. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad wa huwa sahih. Wa qala as-salasatu, sauran malaman mazhaba guda uku suka ce hukuncin wanda ya auri matar ubansa aka kama shi, haddu zani, kawai sunansa mazinaci, ai mai haddi na zina. Wa hukumar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aula wa ahaq. Ibn Qayyim ya ce kun ga abin da annabi ya na hukunci shi yafi dacewa, shi yafi gaskiya, shi yafi cancanta. Kenan a kashe shi, a ƙwace dukiyarsa. Wa hakama fi man ittala'a fi baitihi rajulun bighairi idnihi fahadafahu bihasatin. Annabi ya yi hukunci da wani da ya je ileka gidan ɗan uwansa ba da izini ba. Malam, ka duba leƙe, mutum ya leƙa maka gidanka ba da izini ba, ka samu tsakuwa ka jefi idansa, ko da idan ya tsiyaye ba komai. Au udin, ko ka samu itace, in ka ga wani yana leƙo gidanka ka zira itace ka cake idan, shari'a ce. Faffaqa'a ainahu, ya tsiyayar da idan, Allah shi alai, babu komai a kansa. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Wannan shine hadarin akram kallah, mutane su rinka hawa saman gidaje ba tare da neman izini ba. A yana da gida, yana da bene, ya tashi yana shan iska, ya je ya leƙo wani da matarsa, shi kuma ko wata tana ban ɗaki, ko wata matar aure tana zurubtu, ya leƙo. Duk wanda aka ga yana leƙa gidan wani ba da izini ba, in dai a shari'ar musulunci ne, to tsira idan ake. Inda yana da danƙo mai kyau, ya shirya ya ɓalla masa, to ko da ya zubar da idansa babu komai, in dai alƙalin shari'ar musulunci ne zai hukuncin. Sai dai kuma kotun bature kuma a ce ya za a yi ka harbe shi. Wannan yana nuna mana muhimmancin mu gane alfarma da sutura yan uwan. To yanzu ba ma leƙa ba, mutum fa kana kwanci kawai sai ga mutum ya afko maka gida. Wallahi wata mata tana mana fatawa, tana cewa kurin tana zaune a gida daga ita sai mai gidanta. Ta yi zaman da babu hijabi, dole ba dole mace sai ta sa hijabi ba a gaban mai gidanta. Shi ma yana zaune daga shi sai shi. Kurin wani abokinsa ba gidaje, mutumin ya aka yi?
Kawai sai ya gan shi a cikin gida. Yana buɗe falon sai tarar da shi kane kane da shi da matarsa suna zama wanda yake bai kamata wani ya tarar da su ba. Mata dai ta ce sai na yi wani irin tsalle, sai na dirka a bayan kujera, sai na ɓuya. Ta ce ba riga a jikina, ba hijabi malam. Ta ce haka mutumin nan ya zauna ya fi awa nawa suna yi. Ya kai mutumi na kwana biyu ban ganka ba, ya aka yi kaza kaza. Wawa, ba gidaje, ba addini, jahili malam. Shi kuma abokinsa ne yana jin nauyi ba zai yi mai magana ba. Ya za ku bar mutane suna shigo muku gida ba izini? Ya kamata ko a fuskarka ka nuna masa duk rauninka. Kuma ya ta hira, ta ce abin bakin ciki na kasa tashi, in zan fita in je kaza zai ganni, in na miƙe ne magana abin kunya. Ta ce haka ta zauna kamar ɓera a bayan kujerar nan, sai da mutumin na ya gama ya fita. Wani kuma haka ya zo ya bankaɗa falo, ya shigo ɗakin abokinsa, falon abokinsa. To kuma falon akwai banɗaki, matar gidan kuma ta shiga wanka, kuma daga ita sai tawul ta shiga. Tana sauri za ta tafi asibiti, shi kuma ya shigo hira. Ta ce ta buɗe ta fito a haka ya ganta. Ta ce ita kuma kunya ta hana ta ce wa mai gidan ya ɗauko mata zani ya kawo mata. Ta ce ba za ta iya fita abokin mai gidanta ya ganta ta fito daga banɗaki ba. Yanzu wannan ba jahiliya ba ne da maguzanci? Yaya mutum zai gadarwa kansa ƙasƙanci a cikin gidansa? Ko bature ai ya ce ka ce excuse, ko bature ko ba ka ba ne ba? Ba da kyau. Daka ku daina shiga kan mutane. Ko yaran ku fa, ƴaƴan ku fa aka ce fa in sun girma kar su shiga wurin ku sai sun nemi izini. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablikum. Yaran ku in sun kai girma, in za su zo wajen ku, ƴaƴanka su nemi izini. Ba daidai ba ne shiga kan mutum. Dole ka koyar da tarbiyya. Assalamu alaikum, an yi sallama, kuma da mutum ya sallama ya tsaya, ba wai kana sallama kana afkawa ba. Wannan ɗakin ka ne zaka je ka yi, shi ma duk da ka ci karo da aljani zaka gyara. Ha mutum ya zo kawai wawa ba wayo, ba gidaje, yana wanda mai ƙoƙari ya yi sallama, yana sallama yana daga labule. Gidanka ne ba gidanka ba ne, ɗakinka ne ba ɗakinka ba ne. Ai mutum yana cikin ɗakinsa yana cikin sirri, ai ba ai. Kuma ko uwa ce bai kamata ta yi wannan ba, uwar da ta haifi yaro, yaron da ya girma, ko uba ne yana gadarar ɗakin ɗansa ne, bai kamata ka afka masa haka kawai ba, a kwankwasa masa ka nemi izininsa, saboda yana buƙatar privacy. Hadihi shari'ar islamiyya ya akhi, wannan ita ce shari'ar musulunci, ba maguzanci ba. Amma duk wanda baya zuwa makaranta yake rayuwa irin ta dabbobi, to zai ta maka hauka. Yara a koya musu, abokanai a koya musu. Daman duk wanda ya bar gidansa kan kowa yana shiga zai ga wulakanci ai. Shi yasa babu wanda zai burge ka da irin wannan sai balarabe. Shi kowa ma zai shiga gidansa ya buga ƙofa ai. Kawai ƙofa kullum a rufe take kawai. Haka suke gidajensu a rufe ne kawai. Yaron gida ɗan ƙarami ya aike shi ya sayo omo fa, ana yanka masa makullinsa ne. Haka suke yi malam. Ya fi tsaro, ya fi zaman lafiya. Amma gida a hangale, a ina ba a yi. Ba a yi gida yanzu a hangale, ba a yi. Kullum yana rufe. In ka zo sai ka kwankwasa, ko ma me sai an ga waye. Wanda suka waye masu ɗan kafa ɗan kyamara a ƙeyarka a nan, a makwarkwadarka, kana tsaye duk abin da kake, in ma zagin mai gidan kake kafin ka shiga dai ya gama ganin ka. Wallahi malam yana ɗaki yana ganin kwamfutarsa ya ji ka gama zaginsa. Duk abin da za ka yi. Kuma ko a duhu ne yana kallon ka, wayayyu kenan. Wani a layin unguwarsu yake sawa, daga ƙofar gidan sai danna kyamarar tana hango wanda zai zo, nan ma ya danno ta. Yana zaune kuma ba wani biyan haraji, ba a ma san ka sa ta ba. A jikin fila zaka filas ce ta kurin, ka mata fenti ka sa sai gilas kawai tana ɗaukan bayanai.
Duk wanda ya zo gidanka kana leƙa da ka danna ko a wayarka ko a Ingila kake ko a ina kake, kana duba da ka gani ga wani yana kwankwasa ƙofa, kar ku buɗe mai, ku rabu da shi. Kai ma kuma in ka leƙa ka ga wani ne, ka ce kar wanda iya da ya buɗe gidan nan. Allah zai kama ka ne? Ko dole sai ka fito? Ko Qur'ani cewa wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. In kun zo gidan mutane aka ce ku koma, ku koma. To yanzu ko ba ma magana ba, gidan da nisa, ina nufin ka koma, ban yi magana ba, ka gama buge-bugen ka, ba zan fito ba, shikenan, ina nufin ka koma, sai ka tafi. Dole ne? Ko dole ne? Dole ne in ka zo gidan mutum sai ya fito? Ba dole ba ne, yana da uzuri. Ku daina shiga kan mutane ba izini, ba doka, ba oda, ku daina, ba da kyau. Cin mutunci ne, tozartarwa ne. Ina fatan kuna gani. Da haka duk wanda ya leƙa gidan wani ba da izini ba, an yi wannan wani ya tsiyaye idan wani, annabi ya ce ba komai a kansa. Hadisin Imam Bukhari ne a cikin Kitabud Diyat da Imam Muslim a cikin Kitabul Adab. Wa sabata annahu qada bi ihdari dami ummi walad al-a'ma lamma qatalaha mawlaha ala sabbihi wa qatala jama'atin min al-yahudi ala shibhi ala sabbihi wa adahu. Ya tabbata manzo Allah yayi hukunci akan jinin ummi walad al'ama lamma qatalaha maulaha, maulanta ne ya kashe ta. Wata mata ce take zagin annabi, ummu walada ce, baiwa ce ta haifi da. Maulanta ya ce annabi kike zagi? Ta ce ta zage shi, ya kashe ta. Annabi ya ce jininta a banza, duk wanda ya zagi annabi jininsa a banza, sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kashe taron Yahudawa, jama'atu min al-yahud, taro ba mutum da ya ba, jama'a aka tara sun zagi annabi. Annabi ce duk aka ce su, da masu zaginsa da masu masa kage da cutarwa. Wannan duk hukunci ne na annabi, alƙalanci ne. Kuma haka abin yake bai canja ba har yawar gobe, sai dai in ba a aiki da shari'ar Allah. To amma yanzu suna nan suna ta ƙoƙari irin nasu, a inda fa kuke da majority, kuke da rayuwa, ba ku isa ku kafa doka ku ce ba a za a zagi annabi ba. Dan me za ku ce ba za a zagi annabi ba? Dan me za ku ce ba za a zagi Qur'ani ba? In so ake duk inda kuke rayuwa to ku rufe bakin ku. Dan wani ya zagi annabi kar ku ce mai komai, ra'ayinsa ne. Dan wani ya zagi Qur'anin kar ku ce komai, abin da suke so su yi kenan. Har ma suna aibanta musulmi da wannan, da faɗin wasu ɓangarori na jihohi kaza suna shari'a sun ce kar a zagi annabi, ba su yadda a dan me za ku ce ba za a zagi annabi ba? Dan me za ku ce kaza? Kuna ganin in an zagi Qur'ani an yi laifi. Ta yaya aka yi laifi dan a zagi Qur'ani su a tunaninsu? Duk wannan abin da kuka ga ana ta yi, ana ta shari, ana abin da ake so a kai gare shi kenan. In ba su kawo harin ba za su ce to kar a yi kaza, ku ba su sai da giyar su inda suke ga dama. A ko ina su 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci a bakin titi su kasa giya, karuwai su saka kayan da suka ga dama su yi yawo, ibahiyya, mai cin alade ya ci, mai zina da kare ya yi, mutum ya rungumi mace sumbance ta a fili, kowa yana gani, a zuba ido, kar a yi wa kowa magana. Wannan shine 'yancin da suke nema. Amma fa kai baka isa ka je ɓangaren sa inda suke baka buɗe makarantar Qur'ani, baka isa ba ko da da wa'azi. Har yau har gobe haka yake a ƙasar, kuma haka take. Munafurci ne kurin yayi yawa, an san da wannan. Wai a kwanan nan fa wai aka samu wai wata mace wai a nan kasuwar da wannan fa ta zo da lasfikar ta mace fa tana wa'azi na Kirista a daidai kwanakin nan. Yi tsokala ce ai. Ga ta da hotonta nan tana ta kira a cikin garin Kano. Saboda me?
Yi kiris ana taba ta a ɗauka a yada a ce ai an yi kaza, an yi kaza. Allah ya taimaka, yan kasuwan mutanen da ɗin suka yi banza da ita, ba wanda ya kula ta, ta gama ihun ta tafiyar ta. Wani abun aka shuka, to kuma komai zai iya faruwa har yau har gobe. Allah ya raba mu da kaskanci. Kuma ina ta zuba ko? Ku yi haƙuri in kammala fasalin nan. قال أبو بكر لأبي برزة لما أراد قتل من سبه ليست لأحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر ya ce Abu Barzata da ya niyan kashe wanda ya zage shi kai tsaye haka, sai aka ce da shi wannan na annabi ne, tunda shi shine shugaban a wannan lokacin, amma yanzu duk wanda ya wannan sai an miƙa wa shugaba jagora, shi kuma shine zai ba da hukunci. Yace wa fi zalika bid'atu ashara hadisan baina sahihin wa hisan wa mashahir. Akwai hadisai 10, wasu sahihai, wasu hasan, wasu shahararru. Mujahid ya ce daga Ibn Abbas, ayyuma muslimin sabba Allah aw sabba ahadan min al-anbiya faqad kazzaba rasulullah. Duk musulmi da ya zagi Allah, musulmi ya zagi ɗaya daga cikin annabawan Allah, ya ƙaryata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya riddatun, riddace yustatabu sahibuha, mai ita za a ce tuba, fa yarda in ya dawo, wa illa qutilan, baka ba kashi. A cikin Bukhari da Muslim annahu afa amman sammahu. Haƙurin annabi kuma a cikin Bukhari da Muslim, wani ya zuba masa guba, ko wata ta sa annabi guba, wata ce ta sa manzon Allah guba ya ci dan ya mutu, kuma ta manta Allah ya ce fa sai fika humullah wallahu ya asimuka minan nas, duk a kansa ne. Na kusa da shi wasu daga cikin sahabbai sun ɗauka sun ɗan taɓa sun mutu. Shi kuma annabi da ya ɗaga naman zai ci naman, yayi magana ya ce ajiye, akwai guba a cikina. Annabi ya ce ina matan nan da ta kawo naman nan? Aka ce ai ta fita. Annabi ya ce ku je ku kewaye a Madina, ku kewaye wurin nan sai kun kawo ta. Aka kewaye aka ɗauko ta, aka ce ke ya aka yi kika yi haka? Ta ce ba ma son ka ne, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, so ne kika mutu. Haka ta gaya annabi, kashe ka mu huta. Amma abin mamaki annabi ya ce ku rabu da ita. Haƙuri. Wa sahha anhu annahu lam yaqtul man saharahu min al-yahudi. Akwai wanda ya mai sihiri cikin Yahudawa, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisin Aisha, bai kashe shi ba. Wa sahha an Umar wa Hafsata wa Jundub qatl as-sahir. Amma da Umar da Jundub ya tabbata a gare su kan duk wanda suka kama matsafi kashe shi suke. Amma shi kuma annabi hakurinsa sai ya ƙyale. Wa sahha anhu fil asra annahu qatala bid'an wa fada ba'dan. Cikin ribatattun yaƙi akwai wanda ya kashe, akwai wanda kuma wato ya fanshe su, ya ba su fansa. Wasu ya musu baiwa ma, ya taimake su, ya ce ku tafi an abin nan. Wastaraqa ba'dan, wasu kuma aka mai da su bayi. Lakin lam yu'raf annahu istaraqa baligan, amma ba a gano cewa annabi ya mai da wani baligi ya zama bawa ba. Wa hadhi ahkamun lam tunsak. Ibn al-Qayyim ce duk wani hukunce hukunce da ga muku ba a fa goge su ba, suna nan. Bal mukhayyarun fiha al-imam bi hasabi al-maslaha. Shugaba yana da dama daidai maslaha, in ya ga dama in ya ga wani abun yafi wannan sai ya aikata. Wa haka mafil Yahudi bi iddati qadaya. Annabi yayi hukunci akan Yahudawa da hukunce hukunce da yawa. Fa ahadahum awwal maqdamihi al-Madina, yayi alƙawari da su farkon zuwan sa Madina. Summa harabathu Qainuqa'a fa zafara bihim. Yahudawan Banu Qainuqa'a suka yaki annabi, Allah ya ba wa manzon Allah nasara akan su, ya gama da su. Wa manna alaihim, ya kuma yi musu baiwa bayan wannan. Sai kuma Banu Nadir, fa zafara bihim fa ajlahum. Banu Nadir su kuma su ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara akan su, sannan kuma ya kore su, ya ce su fita daga garin Madina gabaki ɗaya. Sai Banu Quraiza, su kuma wannan annabi tutar yaƙi ya kafa, ya ce a yaƙe su.
Kun ga duk Yahudawa ne, amma hukunce hukuncen su daban-daban. Sun maharaba ahla Khaybar, sannan annabi ya ce aje a yaƙi Yahudawan Khaybar, fa zafara bihim, ya ci nasara kuma a kansu. Wasu an yaƙe su, wasu an musu afuwa, wasu an kore su, wasu an yi kaza. To ya danganta ga shugaba na musulunci a kowane zamani daga cikin zamanuka ya abin da ya dace. Bari mu dakata a nan insha Allah. Karatu na gaba sai mu tashi a cikin hukuncin sa dangane da ghanaim, ganima. Fa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.